Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi wata sabuwa. Yanzu yanzu ake samun wasu rahotanni kan cewa yayin da ake tattaunawa da ɗaya daga cikin jigajigan jigon gwamnatin nan ta Sokoto, ya bayyana cewa a halin yanzu gwamnatinsu ta ba wa 'yan fashin daji dama da kuma dai fa wato dai fa cikakken izinin cewa duk wanda ya gaji da ta'addanci to ya zo ya ajiye makamansa, za a sai shanu biyu.
Ita jihar Zamfara ita ce ta bayar da muhalli. Shiri ne wanda duk 'yan bindigan da suke ganin cewa sun gaji, ba su iyawa, musamman ganin yadda aka takura musu da farmaki, ana kashe su ba dare ba rana, an kai su bango, suna neman mafita. To duk wanda yake ganin ya gaji, baya iyawa, kuma yana tsoron ya mutu, to sai ya kawo kan shi ya miƙa wuya, ya aje bindigan ba tare da wani sharaɗi ba, kamar yadda gwamna ya faɗi yayin ƙaddamarwa.
Kamar menene hikimar shi wannan shiri da kuka kira kamar tudun mun tsira ga 'yan fashin daji?
Eh, hikiman shine duk lokacin da ake yanayi na yaƙi, kuma yaƙin ana kyautata zaton cewa ya soma kai gangara, ya soma kai ƙarshe, an soma cin ƙarfin shi, to kana ba da dama wanda wasu daga cikin 'yan ta'adda suke da shirin su tuba, ko da kuwa tuban nan dan wahala ne, kamar yadda muke gani ga 'yan bindigan jihar Zamfara. Ko da tuban nan dan wahala ne, to ana ba da wannan kafan mutum ya tuba ba tare da ya sa maka wani sharaɗi ba, kuma tuban na gaske, ba tuban muzuru ba, ya yi tuban gaske, domin an riga an ci ƙarfin gungu-gungu na 'yan bindiga da ke faɗin jihar Zamfara. Mafi yawan wuraren an ci ƙarfin su, sun tarwatse, wasu sun gudu sun bar iyali, wasu sun gudu sun bar abubuwan da suka tara.
Mutane da yawa za su yi mamaki ganin an san matsayin kamar ita gwamnatin jihar Zamfara na cewar ba za ta yi sulhu da 'yan fashin daji ba, kuma a baya-bayan nan ma gwamnan ya sake nanata wannan cewar ba zai bi a matakin da wasu jihohi makwabtansa suka ɗauka na yin sulhu ba, amma kuma sai gashi kuna ba da abin da kuke cewa tudun mun tsira. Ba ka ganin kamar an ƙi cin biri ne an zo an ci dila?
A'a, a'a, wannan sam ba ɗaya ba ne, ai babu haɗi. Wannan na da bambanci tsakanin sulhu da wannan shiri. Abin da ake cewa sulhu shine a zo a zauna a tebur, a yarjejeniya, a fahimci juna, kai ka aje wani abu naka, a'a, kai ma aje wani abu naka, a'a, to sai a zo a haɗu a tebur a ce to an haɗu kan teburin sulhu, wani kuma akwai wanda ke muku sulhu. Wannan ba fa magana ake na sulhu ba, wannan magana ake ta mun fi ƙarfin mutanen nan.
Wani zai ce su waɗannan mutane waɗanda ake zargin cewar sun kai hare-hare, sun sace mutane bila adadin, sun yi kashe-kashe, tunanin shine hukumomi za su yi duk abin da za su iya na su ga cewar an kama waɗanda aka tabbatar sun aikata laifi, an gurfanar da su a gaban shari'a, an hukunta su, maimakon a ce an ba su tudun mun tsira inda za a zaunar da su, a ba su abinci, a kula da su, su da iyalansu.
Ka fahimci magana. Waɗanda ake ba tudun mun tsira fa akwai iyalai, akwai mata, akwai ƙananan yara. Ko yaƙi kake yi kana kashe mata da ƙananan yara ne? Baka kashewa, baka kashe mara lafiya, baka kashe mata da ƙananan yara. Abin da muke cewa shine mutanen nan ya zuwa yanzu, har yanzu maganan nan da muke yi da kai, ko a yau ɗin nan an kashe manya-manyan 'yan bindiga a jihar Zamfara. A tarwatsa suke, sun shiga cikin masifa. Mata da ƙananan yara ba za ka ɗora musu alhakin dabbancin da wasu daga cikin 'yan bindigan suka aikata ba. Wannan tudun mun tsiran ba wai muna cewa za mu je mu ɗauko mutane irin su Turji ba ne. Yanzu Turji zai zo ya ce mana ya tuba, mu amshe shi? Ai neman shi ake ido rufe.
There's a giant, vicious lizard monster lurking in the ocean. It's more
Suleiman Bala Idris kenan, mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara. To, 'yan siyasa da ƙungiyoyin Arewa sun yi martani ga kalaman shugaban jam'iyyar.
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, kuma da wannan labaran shirin namu zai ɗaga aya daidai wannan lokaci. Sai mu tara cikin wani shirin namu dai na jama'a da gaba sai har labaran. Masu saurare, ku kasance da mu domin jin wasu sai har labaran. Labarai ingantattu daga tashi ta mai albarka mai suna Maria Kusa TV sai ta al'umma. Masu saurare, mutan lafiya, samu dace, amin summa amin. Albarkun wani duniya lafiya, mahuta lafiya.